Wannan taron manema labarai ba komi ne ba, muna da wannan taro na Kanem Borno wanda gabaki ɗaya duniya aka gayyata, wanda muka yi shekarun da ya wuce shekara 2 na baya. To shine bana za a yi sake wannan na biyunsa a nan. Wannan mun kira jama'a ne ba don komi ba, don mu nuna godiyarmu ga Allah da ya kawo mu wannan lokaci, sannan kuma akan mu yi magana akan haɗin kai da ci gaban al'umma da kuma neman zaman lafiya. Shugabanni daga duk sassa na duniya, daga Chadi, Cameroon, Niger, Benin Republic, Ghana, Libya, hatta ma wanda za su zo ga Saudi Arabia, Sudan, duk za su zo. Za mu zanna a yi muhawara, sannan kuma a ciro da ainihin kudurori na ainihin yadda za a yi a samu ci gaba da kuma zaman lafiya da zamantakewa na alheri da kuma ainihin bunkasa al'adu da kuma haɓaka harsuna waɗanda suna nan suna ɓace. Saboda haka wannan ita ce makasudi na taron da za a yi, kuma wannan ita ce dalilin da ya sa muka yi wa duniya da magana kuma muka gaya musu akan cewa za a yi wannan taro.
Kamar me ake so a cimma da wannan taro?
Eto, abin da manufanmu shine Kanem Borno dai wato waje ne wanda yake mai tarihi, kuma Kanem Borno ba ƙaramin waje ba ne, babba ce. Daga nan Borno inda muke har zuwa Libya, daga nan zuwa ganuwan Hausa, daga nan zuwa Jukun da Kwararrafa, duk wannan da Kanem Borno ne. Amma dalili na duniya ya sa wayannan abubuwa duk mun zo mun zama haka. To duk da yake kowa yana da ƙasarsa daban, amma duka mun fito a ainihin tushe guda ne. Saboda haka muke son mu gina wannan dangantaka, mu kawo kowa da kowa a san juna, a ci gaba da abin da ya kamata a yi na zamantakewa, na ainihin al'amuran kasuwanni da kuma haɓɓasa al'amura na ainihin al'adu ta tashi. Sannan kuma mu samu waɗanda za su biyo mu a baya sun cewa suna da ainihin tarihi, sannan kuma za su ci gaba da gina wannan tarihi yadda ya kamata.
Kamar wani sako kake da shi ga al'ummar da za a zo a musu wannan taro a ƙasarsu?
Eto, sako guda ɗaya ne. Duk abin da za ka yi a duniya sai da zaman lafiya da kuma ainihin zamantakewa mai kyau da haɗin kai. Saboda haka, kamar yadda aka sani, tarihi ya nuna mutane ne wanda suke da haƙuri, mutane wanda suke da juriya, mutane waɗanda ainihin suna son ci gaba na al'ummansu. Saboda haka duk inda suka samu kansu, muna son mu nuna wa duniya cewa mu mutane ne waɗanda suna son zaman lafiya da kuma zamantakewa ta alheri. Mu yi kasuwancinmu, sai mu addininmu, sannan kuma mu samu ainihin tarbiyyantar da yaranmu a cikin lumana. Saboda haka malamai daban-daban, masana za su zo su gabatar da ainihin kudurori, sannan kuma shugabanni na al'umma, sarakunan gargajiya na duk wayannan ƙasashe sun yadda za su zo. A nan za mu zanna mu tattauna, sannan kuma fito da ainihin kudurori waɗanda ainihin za ta kai mu gaba, kuma za ta kawo zamantakewa wanda za ta ɗinka zumunci tsakaninmu gaba ɗaya.
Kamar al'ummar da suke Maiduguri, me kuke tsammani daga gare su dangane da wannan taro?
To, abin da muke tsammani al'umma, dama can Borno an santa da ainihin karɓan baki da kuma ainihin kyautatawa baki. Saboda haka, kamar yadda aka san mu da wannan suna na Home of Peace and Hospitality, ya kamata mu fita kwanmu da kwarkwatanmu, mu karɓi baki da za su zo, mu nuna musu alfarma, mu nuna musu ainihin jin daɗi da kuma tarba mai kyau, sannan kuma mu dinga addu'a na samun lafiya da zaman lafiya, don abin da muke cikinta a yanzu gabaki ɗaya, ko da yake duniyan tana ta galabaita, amma mu a nan mu muka fi samun wahala sanadiyan wannan fitina da muke ciki. Saboda haka a yi roƙon Allah masallatai, sannan kuma a ci gaba da ainihin ba da haɗin kai da kuma ainihin yin abin da ya kamata lokacin da baki suka zo Maiduguri.